Lallai ku da na fi kowa farin ciki, jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali.
Me idanuna suke gani haka ne?
Amin.
Allah ne ya sa ba mafarki nake.
Wannan kuma wane ne ya zo yana ta son batu haka a bayan mu? Kin san shi ne?
Na san shi. Saurayina ne.
Saurayinki? Ni menene a wajenki?
Kai ma saurayina ne.
Kuma kina son shi?
Ina son shi.
Ni kuma fa?
Kai ma ina son ka.
Kin jefa ni a cikin tashin hankali. Kin jefa ni cikin ruɗani da waswasi. Yanzun nan fa kika gama kalamai cewa baki da kamar ni a duniya. Yanzun nan fa kika gama cewa ni kaɗai ne a cikin zuciyarki. Ta ya kuma za ki ce wancan shi ma saurayinki ne, son shi kike yi? Ya kike so zuciyata ta kasance? Kin san cewa sai da ke kaɗai zan iya rayuwa? Malam, ni ne masoyinta na haƙiƙa, ni nake son ta da gaskiya. Don Allah ka taimaka ka haƙura ka ƙyale ta domin ba ta dace da kai ba.
Ba zai yiwu in bar kyakkyawar yarinya kamar wannan ba. Da ita na fara gina soyayya ta. Ban taɓa sanin mecece soyayya ba sai da na fara da ita. Jini na riga ya zama jinin jikinta, nata ya zama jinin jikina. Ta yaya za ka ce in bar ma ita? So ke in ƙare a asibiti? Rayuwata na gina da ita? Ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri, ka dakata da soyayyarta, ka bar min ita in ci gaba har zuwa ƙarshen rayuwata.
Baka san irin son da nake mata ba ne shi yasa. Baka san irin yadda nake jin ta a cikin zuciyata ba ce shi yasa kake min haka. Don Allah don Annabi ka siyan min da soyayyarta, ko nawa ne zan iya fansa. Ko nawa ne ka faɗi duk iya adadin kuɗin da kake so zan iya baka domin ka bar min ita. Domin da ni ta dace ba da kai ba. Ka duba yanayinta, ka duba yanayinka, ka duba yanayina. Na roƙe ka don Allah ka haƙura ka bar min ita.
Haƙiƙa ka cancanci ɗauri a ɓangaren soyayya. Da za ka shiga shafuka na soyayya, ba za ka taɓa samun sai da soyayya ba, matuƙar ta gaskiya ce. Soyayyarta ba mai ciruwa ba ne a cikin zuciyata. Da za ka bar naira miliyan 100 ko sama da haka, ka ce in daina santa ko in daina tunaninta ko in daina ganinta a zuciyata ko in daina tunaninta a kowane lokaci ko in daina tunaninta a mafarkina, ba zai taɓa yiwuwa in aje ta ba in ɗauki kuɗin nan don ta fi min kuɗin nan muhimmanci ko da ku a ce tsummo kara ne a jikina. Kana tunanin cewa soyayya wasa ne? Ko kana tunanin soyayya ƙarya ce? Soyayya ta fara tun daga farkon duniya ne har zuwa ƙarshe. Na ga kin shiru. Ya kamata ki ce wani abu. Hakan ba zai dace da ni ke ba. A ce kin sai da soyayya ta ga wanda bai dace ba.
A gaskiya in dai akan maganganu ne da kalaman soyayya, ya cinye ka a wannan ɓangaren. Don gaskiya kalamansa suna kwantar min da zuciya. Kalamansa suna kwantar min da hankali. In har za ka saurari kalamansa, ya kamata a ce ka tausaya mana. Kalamansa suna ratsa sassan jikina. Suna shiga duk wani jijiyoyin jikina. Duk a sanda ya buɗe baki ya furta su, ina jin daɗi sosai. Na tabbata wa'innan kalaman nasa, daga ran da na daina jin su, daga ranar sai gadon asibiti, ko kuma in ce daga ranan sai dai a kai ni kabari. Amma ina so ka sani, mace kamata, kyakkyawa, mai diri kamata, doguwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu yanda za a ce tana tafiya da ƙafa. Ka sani ina son ka sosai, ba kuma yaudaran ka zan yi ba. Amma ina so ka sani, a zahirin gaskiya ba zan iya ba. Ba zai yiwu a ce ina tafiya da ƙafa ba. Damar ka ɗaya ce, shine wannan motar taka. Ita kaɗai ce za ta ƙwace ka. Ita kaɗai ce za ta ƙwace ni daga gurin shi. Don haka ka yi haƙuri. Gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba.
Na gode da irin damar da kika bani. Na gode, na gode. Kai kuma sai ka tafi. Tunda an zaɓe ni domin damar da arzikin da nake da shi. Dama Allah ya matata ce, ba matarka ba, saboda dama can bata dace da kai ba. Kuma yaga matan manya ce.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Daga yanzu na bar soyayya, in har soyayya za ta kasance irin taki. A tunani na farin soyayyar mu har ya zuwa ƙarshe ne. Zan rayu da ki, zan mutu da ki. Kin manta da ita a cikin zuciyarki? Da ita na fara soyayyarki, da ita na so in ƙare. Amma na ga daban. Na yi tunanin mafarki nake yi.